Riƙa shi, ku taho, ku taho 'yan Nijar a faɗin duniya a duk inda kuke. Sannan kuma da mabiya shafukanmu, followers ɗinmu, wato a duk inda suke, da dukkanin musulmai a inda suke. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon, ku yi sharing ɗinta, ku tsaya ku saurara. Sannan kuma dan Allah duk wanda ya saurara, idan ya ji daɗin wannan bidiyon, ya je kan YouTube channel ɗina mai suna Dole Citizen. Zan ajiye muku link ɗin a nan a sama, sannan kuma a cikin comment section. Ku kalla, ku kalla, ku saurara dan Allah, kuma ku shiga ku yi mun subscribing. Ku kalla, ku kalla, wannan labari ne mai daɗin gaske. Yadda kuka gani cikin farin ciki, kai ma idan ka saurara za ka kasance cikin farin ciki, kuma za ka yi murna, kuma za ka gane cewa gwamnatin Nijar bi iznillahi za ta ɗore, sannan kuma ci gaba zai ɗore fiye da yadda ba a tunani. Sannan kuma cikin taimakon Ubangiji babu wanda ya isa ya kawo mana cikas. Kun san me gwamnatin Nijar ta riƙe da shugabannin Nijar? Sun riƙe Allah, sun riƙe malamai, sannan kuma sun riƙe tsari wanda na addinin Musulunci, wanda yake koyi da addinin Musulunci, wanda za a rinƙa samun sauyi bi iznillahi na addinin Musulunci a hankali a hankali. Wai kun san me yake faruwa? To ku biyo ni ku sha labari. Wato a zaman majalisa na shawarwari ta Refondation, wato wadda ake kira da CCR kenan, wato sun ba da shawara a kan cewa gwamnati ta yi amfani da tsari na hutu wanda ake yi na Asabar da Lahadi, wato a canza shi ya zuwa Juma'a da Lahadi. Sun ba da wannan shawarar. Wato idan ka kalli wannan shawarar, shawara ce mai kyau wadda take ƙunshe da hikimomi daban-daban, wadda take ƙunshe wato da ba wa kowane ɓangare na addini wato muhimmanci, sannan kuma da haƙƙin shi. Idan kuka lura, za ku ga cewa su Kiristoci ranar da suke ibada shine wato ranar Lahadi, su kuma Musulmai ranar Juma'a. To idan kuka kalli tsari na Bature, bai damu da, wato a nan ya tauye haƙƙi na Musulmai. Tunda menene ya sa hutun Kiristoci wato ranar Lahadi ba a zuwa aiki, wato su kuma Juma'a ana zuwa aiki. Kenan idan ka kalli wannan za ka gane cewa an tauye haƙƙi na Musulmai. Nan dukkanin wata demokuraɗiyya da wato da wani ‘yancin ɗan adam da wannan da Bature yake taƙama da shi, kun ga ya tattauye da dama, amma kuma nan ya tauye sosai wato na Musulmi. A dukkanin Afirka idan kuka lura, ba kowace ƙasa ba ce, ko kuma in ce ni dai ban san ƙasar da suke yin hutu Juma'a da Lahadi ba. Kenan nan kun ga shugabanninmu wato na Refondation, majalisar Refondation ta shawarwari, sun yi matuƙar ƙoƙari kuma sun nuna cewa da gaske suke, wato kuma sun ba addini muhimmanci sosai nan gurin. Dole ne mu hito mu jinjina musu. Amma duk da haka dai shi Baba Cani bai hito ya yi magana ba, wato shawara ce aka ba da, bai hito muka ya yi magana muka ji ta bakin shi ba. Amma ga son addinin shi da kuma nuna ana sa malamai gaba cikin wannan tafiyar, mun san cewa da yardar Ubangiji zai yi amanna da wannan shawarar da suka ba da. Domin shawara ce wadda za ta nuna cewa shugabannin Nijar Musulunci a zuciyarsu yake, addini kuma a zuciyarsu yake. Sannan kuma idan aka sa hutun Juma'a, hutu aka cire Asabar, aka mai da hutu na ma'aikata, wato weekend kenan, wato aka maido shi, aka dawo da shi ran Juma'a. Kenan kun ga wannan zai ba kowa walwala kan cewa Musulmi zai je, idan ya wayi garin Juma'a zai tsaya ya huta, wato zai samu isasshen lokacin da zai yi shiri ya je masallaci ya roƙi Allah, ya yi sallah cikin natsuwa, ya roƙi Allah buƙatun shi da kuma buƙatun gwamnati. Gwamnatinmu Allah ya ƙara taimakonta.
Saɓanin a ce ran Juma'a ana zuwa aiki, ba kowane ma'aikaci ba ne yake zuwa masallaci a natse, saboda wani daga wani ko gida bai samun dawowa. Wato kenan kun ga wannan abu ne wanda ya kamata a jinjina ma gwamnatin Nijar. Kun ga nan ba a tauye haƙƙin musulmai ba, kuma dama can haƙƙin Kiristoci ba a tauye shi ba, na cewa ranar Lahadi ba a zuwa aiki. Kenan kun ga abu ne wanda za a jinjina ma gwamnatin Nijar. Ya kamata a jinjina musu, kuma muna sa ran insha Allahu Tchiani zai yarda da wannan shawarar. Sannan kuma insha Allahu muna sa ran cewa wannan shawarar za ta zama ta dindindin idan ya sa mata hannu, aka ƙaddamar da wannan shawara aka yarda da ita, zai sa mata hannu kuma za ta ɗore har illa masha Allah. To kun ga wannan abu ne wanda yake nuna tabbacin cewa Nijar ci gaba kowane lokaci zuwa yake. Don ni ban san wata ƙasa a Afirka ba wadda aka canza wannan tsarin. Wancan tsarin na Turawa shi ne ake bi Najeriya, wato Togo, Nijar, Kamaru, Chad, wato Benin, Cote d'Ivoire, duk dai za ka ga shi ne dai ake bi. Don ni dai ban san wata ƙasa wadda suka canza wannan tsarin ba. Kenan kun ga tsari ne wanda ya kamata a ce a yi partager wannan bidiyon ta kai ga dukkanin wani musulmi da yake magana da yaren Hausa ko kuma da wanda yake magana da yare na Turanci, saboda zan yi translation ɗinta insha Allahu ya zuwa yare na Turanci. Wato insha Allahu in Allah ya bani dama zan yi translation ɗinta. Idan kuma ban samu dama ba, haka ta wadatar, wanda ya samu dama sai ya yi translation ɗinta ya zuwa yaren Faransai ne ko kuma na Turanci ne, shi ma ya samu kamasho, kamar yadda nake fatan za a yaɗa ta. Duk wanda ya gani zai ji daɗi kuma zai yi murna da haka. Sannan kuma Turawa za su gane cewa addini yana nan daram a cikin Nijar, yanda muke 99% musulmai, kuma har yanzu muna nan, kuma bi iznillahi gwamnatinmu ta ringa kawo sauyi a hankali a hankali. Wassalam, mu haɗe da ku a comment section. Kada ku manta, a YouTube channel ɗina mai suna Dual Citizen, link yana nan na aje muku a comment section. Dan Allah ku shiga ku je ku kafta mun subscribing, sannan kuma ku kalla, ku kalla, wannan shi yake ba mu ƙwarin gwiwa dukkanin inda wani sabon labari ya hito mu zaƙulo muku shi mu kawo muku, wato don ku muke yi.